Tarihin duniya a wannan tasha tamu ta Hausa Tarihi TV. A yau za mu duba tarihin wayewar kan Girkawa, wato History of Greek Civilization a Turance. Daular Girka na ɗaya daga cikin tsofaffin dauloli a duniya wanda suka samar da wayewar kan ɗan adam da kuma tsare-tsare wanda ɗan adam ɗin ya gina rayuwarsa ta ci gaba har zuwa yau. Wayewar kan Girkawa, wato Greek Civilization, ya samo asali ne a yankin Balkan Peninsula wanda muke kira a wannan zamani. Wannan yanki na Balkan Peninsula kuma ya haɗa da ƙasashen Greece a yanzu da ƙasar Turkey da wasu sassa na ƙasar Italy. Wayewar kan Girka ta fara ne kusan ƙarni na 8 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga ƙananan garuruwa masu cin gashin kansu wanda ake kira City State, ko kuma yaren Girkawan da suke kira Polis. Waɗannan garuruwa su ne Athens, Sparta, Corinth da Thebes. Waɗannan garuruwa ne su ne suka kafa tushen demokaradiyya, falsafa da wasannin motsa jiki wanda har yanzu duniya take alfahari da su, take amfani da su. Tsarin siyasa da mulki, demokaradiyya ta farko. Daular Girka ce ta fara amfani da tsarin demokaradiyya a tarihin duniya, musamman a birnin Athens. Demokaradiyyar su na nufin mulki daga jama'a, inda kowa zai iya halartar tarurrukan yanke shawara da suka shafi al'ummar baki ɗaya. A gefe guda, birane kamar su Sparta sun fi karkata zuwa tsarin soji, wato mulkin kama karya. Sun fi shahara da tsarin kafa soji, wanda tsare-tsarensu na yaƙi da soji har yanzu ana amfani da shi a ƙasashe da suka ci gaba domin samun nasara. Amma duk da bambancin tsarin mulki, dukkanin garuruwan nan na Girkawa sun bayar da gudunmawa da ci gaban siyasa da tsare-tsaren gwamnati wanda har yanzu duniya take amfani da shi a zamanance. Wannan ne ya zama ginshiƙin tsarin siyasa a yau, musamman tsarin majalisa, zaɓe da raba iko. Falsafa da ilimi, mahangar hankali da nazari. Girkawa su ne suka fara kafa tushen falsafa, wato philosophy a Turance, a duniya. Sun kafa makarantu da ƙungiyoyi na nazari da bincike. Shahararrun malaman falsafa na Girkawa sun haɗa da irin su Socrates, wanda ya karantar da tambaya da tattaunawa don gano gaskiyar abubuwa, sai kuma Plato, wanda ya kafa makarantar falsafa ta farko mai suna Academy, sai kuma Aristotle, wanda ya rubuta kayan kimiyya da lissafi da siyasa da kuma lissafin ɗabi'a. Falsafar Girkawa ta taimaka wajen inganta tunanin ɗan adam da amfani da hankali wajen fahimtar duniya. Tattalin arziki da rayuwar jama'a. Tattalin arzikin Girkawa ya ta'allaka da noma, kamun kifi, sana'o'i da ciniki. Suna noma hatsi, zaitun da inabi, haka kuma suna yawan ciniki da ƙasashen waje na wannan zamani wanda suka waye, musamman a tekun Aegean da Mediterranean, wato Bahar Rum. A rayuwar yau da kullum, Girkawa suna da tsarin al'umma mai tsari. Akwai bayi, akwai 'yan kasuwa, akwai manoma da sarakuna. Suna kula da tarbiyyar yara da ilimi, musamman maza. A birane kamar Athens, yara ƙanana sukan tafi makaranta don koyon lissafi, rubutu da motsa jiki. Addini da al'adu na Girkawa. Addinin Girkawa yana cike da tarihi da tatsuniyoyi. Suna bautar alloli da dama waɗanda suke haɗa da halayen ɗan adam. Wasu daga cikin allolin da Girkawa suke bauta sun haɗa da Zeus, sarkin allolinsu, sai Athena, wato alliya mace mai hikima da yaƙi, sai Apollo, wanda yake ya kasance allahnsu na kiɗa da rana, sai Poseidon, wanda yake allah ne na teku mai kula da ruwa, in ji su. Suna gudanar da bukukuwa da wasannin motsa jiki don girmama allolinsu, ciki har da Olympic Games, wanda aka fara a Girka shekara ta 776 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma wannan wasa na Olympic Games Ya kasance har zuwa wannan zamani ana gudanar da shi a duniya, kuma ya kasance wasa mafi shahara ko kuma ɗaya daga cikin wasanni wanda suka shahara a duniya har zuwa yau. Gine-gine, fasaha da adabin Girkawa. Girkawa sun bar gado mai girma a ɓangaren fasaha da gine-gine. Sun gina hakalai, matattarar jama'a agoras, da wuraren wasan kwaikwayo, wato dai theaters. Gine-ginensu sun yi fice da tsari, kwarjini da daidaito. Misali, akwai ginin Parthenon a birnin Athens, wanda har zuwa yanzu ya kasance wata cibiya da 'yan yawon buɗe idanu suke son zuwa. A fannin adabi kuma, Girkawa sun rubuta wasannin kwaikwayo, waƙa da tarihi. Shahararrun marubuta kamar Homer, wanda ya rubuta Iliad and Odyssey, da Sophocles sun bar rubuce-rubuce masu daraja wanda har yanzu suke da tasiri a fannin adabi da rubutu. Rikice-rikice da faɗuwar wayewar kan Girkawa da faɗuwar daularsu. Duk da ci gabanta, daular Girkawa ta fuskanci rikice-rikice da yaƙe-yaƙe tsakanin garuruwanta, musamman tsakanin birnin Athens da birnin Sparta, wanda a lokacin suka kasance manyan cibiyoyi na Girkawa. Wannan ya raunana Girka da kuma tsarin zamantakewarsu. Daga bisani wani shahararren mayaƙi kuma babban mai daula wanda ake kira Alexander the Great ya haɗe Girka da sauran sassan duniya, ya yaɗa wayewar Hellenistic. Bayan mutuwarsa a shekara ta 323 kafin haihuwar Annabi Isa, daular Rum ta karɓe iko a Girka a ƙarni na biyu kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan ne ya kawo ƙarshen faɗuwar daular Girka, wanda kuma shi ne ba da damar tashin daular Romawa, wadda shaharar ta koma gurinsu, suka kuma mamaye iko na komai da komai a duniya. Gado da tasirin daular Girka, wanda ake kira Legacy of Greek Civilization a Turanci. Tasirin Girkawa a duniyar yau yana nan a fili ƙarara, kuma a kowanne fanni kusan na ci gaban zamani akwai wannan tasiri na Girkawa. Misali, a tsarin demokaradiyya, ta tabbata cewar tsarin ya fito ne daga birnin Athens, wanda yake cibiya ce ta Girkawa. Tsarin falsafa daga ilimi wanda ya fito daga Socrates, Plato da Aristotle sun zama ginshiƙin tunani da kuma lissafi a duniya. Saboda haka waɗannan manyan philosophers wanda ake kira Socrates da Plato da Aristotle har yanzu sun kasance wasu abun duba a ci gaban fannin ilimi na zamani. Adabinsu da wasannin kwaikwayo suna da tasiri har zuwa yau. A ɓangaren wasanni, Olympic Games da sana'o'in fasaha da gine-gine na ci gaba da zama abubuwa masu tasiri har zuwa wannan zamani. To a taƙaice dai, wayewar kan Girkawa ta kasance ginshiƙi ga wayewar Turai da duniya baki ɗaya. Iliminsu, tsarin siyasa, addininsu da al'adunsu sun zama haske ga zamanin da biyo baya har zuwa yau. Har ila yau duniya na ci gaba da amfani da irin fasahohi da tsare-tsare na ilimi na Girkawa har zuwa yau. To jama'a, wannan shine bayanin da za mu iya muku a wannan sati akan wayewar kan Girkawa, wato daular Greek, wato Greek Civilization. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin mu da wani sabon bayanin akan wani fannin tarihin a faɗin duniya. Sai an ji ku.